'Yan TikTok sun sako matar shugaban ƙasa a gaba kan kama Aminu. Shin kamun nasa zai haifar da ɗa mai ido? Alamu sun nuna kamun da uwar gidan shugaban ƙasa kuma uwar 'yan Najeriya ta yi wa wani ɗalibi mai suna Aminu Muhammad bai yi wa mafi akasarin al'umma daɗi ba, musamman duba da yadda ake ta kiraye-kiraye kan aiwa yaron adalci, gami da bayyana hakan kamar yi wa dimokuraɗiyya karan tsaye ne. Bari mu kalli abin ta fuska wanda ya laifin. Tabbas yaro ƙarami ɗan shekaru 18 ya yi wannan kalami ga ko mai ƙosan unguwarsu ne da ke da shekaru irin na Aisha Buhari. Ya kamata ba sai 'ya'yan matar ko iyayensa ba. Manyan unguwa masu kama shi da ladabtar da shi ta hanyar da ya dace. Walau ta hanyar nasiha ko gargaɗi ko tilasta shi ba ta haƙuri da sauransu. Balle ga matar shugaba mai cikakken iko lamba ɗaya a ƙasa. A nan gaskiya yaro ya yi ba daidai ba. Sai dai kamar yadda masana doka suka bayyana, hukuncin da aka yi wa yaron ya yi tsauri, an nuna fin ƙarfi da ƙarfin iko wajen cin zarafinsa fiye da abin da ya aikata. Wanda idan ana lissafin abubuwan da uwar gidan shugaban ƙasan ta yi da ya saba doka, abin ya yi yawa. Inda a dokance ma wasu kan ce yaro bai yi wani laifi ba. Sai dai kamun nasa me ya janyo? Na farko, shi yaro jikinsa ya gaya masa, an razana shi, an katse masa karatu, an killace shi. Allah kaɗai ya san irin muhallin da yake kwana tsawon kwanakin nan. Wanda na tabbata da za a tara yi masa rayuwarsa a ce ya ƙara zagin ko da matar kansilar yankinsu ne. Bana jin zai ƙara. Duk da dai wasu masana na cewa in aka yi shari'ar gaskiya zai iya samun maƙudan kuɗi na diyya bisa cin zarafin da aka yi masa. Kamar yadda yaron jikin shi ya yi laushi, ita kanta matar shugaban ba ta yi tsammanin kilu za ta jabo irin haka ba. Domin ko yadda aka huro mata wuta kan kamun yaron, ya tabbatar mata da yadda yanzu talakawa suka fara wayewa da sanin doka da 'yancin kansu. Domin ko da da ne kasancewarsa ba ɗan kowa ba, da sai dai wani zancen ba wannan ba. In ma ta rasa ransa yayi, sai dai iyayensa su yi kuka, in an ga dama a ba su gawarsa su yi masa sutura. Amma a yanzu ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da 'yan sa kai da sauransu sun yi cakan batun, musamman jin cewa ɗalibi ne. Haka 'yan midiya kullum sai rubuce-rubuce suke akan lamarin, har ƙaramar magana tana shirin zama babba. Daga ɓangaren 'yancin kai 'yan TikTok kuwa, da kowa ke masu uzur mafi yawan masu amfani da manhajar sai a hankali. Su kuwa cin kan suke nuna wa maman, inda aka dinga bidiyo ana ƙalubalantar ta fiye da yadda Aminin ya yi. Wanda duk da bata kama Aminin ba, shi kanshi rubutun Aminin da ba wanda zai gani sai 'yan tsirarin mabiyan shi. Amma yanzu kowa ya ga abin da ya ce, wasu sun ƙara da wanda ya fi nashi.
Wato ku wannan gwamnatin APC, a duk inda mutum ya zage ku sai kun bi shi kun je kun kama shi, amma ga 'yan ta'adda can a cikin daji sai ta'addanci kuke, kun bar su suna abin da suka ga. Ga yaro ya faɗi gaskiya, an kin je kin kama shi, kin sa an kawo shi gaban ki, kin dake shi, kina ganin cewa ke kina da mulki a hannu. To mulkin zai ƙare, za ku dawo ɗaya da ke da kuma ai ba ƙarya ba, da haka kike, da haka kike. Ke da mai gidan naki gashi nan da shi ma wuya kamar mariƙin lema, amma yanzu an zuƙi jinin talakawa, an taka wanda ba su ji ba su gani ba. Duk kun manta da san da yake wannan uban koke-koken, amma yanzu azabar da ya ninka wa mutane ta fita bayan, amma me yasa yanzu baya kuka? Tsabar rainin hankali. An faɗa duk uban da ya banni a rai Allah ya tsine mai albarka. Idan an kama ni ma a harbe ni, matsiyatan banza, matsiyatan hofi. Inda a duk inda wanda ya soki gwamnatin ku yake sai kun je kun kamo shi. Wata tana Turai sai bai ta zagi gwamnatin ku je ku kamo ta. Wannan bawan Allah yake da suna Nnamdi Kanu, haka shi ma kuka je ku kamo shi saboda ya zage ku, amma
Hey Aisha, ya ne? Yaron nan fa gaskiya ya faɗa. Kin ci kuɗin talaka kin yi bulbul, a sake shi kawai. Gaskiya ne. Ki duba yadda kike a da da yanzu. Ai ba ƙarya ya faɗa ba. Har tsohon ma kuɗin talakawa ne.
Garin daɗi na nesa, ungulu ta leƙa masai. Garin daɗi na nesa, ungulu ta leƙa masai. Baba Buhari, ka kama ni, don girman Allah ka kama ni. In ka kama ni ka ɗaure ni, kuma ka zane ni, ko ka sa DSS zane ni. Wai me zan ce a san da ni? Hai Baba Buhari, ka san da ni. Aisha Buhari, a kama ni, ni ma dan Allah a kama ni. In kin kama ni ki zane ni, ni dai na yadda ki san da ni kawai, ni dai ki san da ni. Kai, garin daɗi na nesa, ungulu ta leƙa masai.
Ni ma na faɗa su mama an ci kuɗi. Na ƙara faɗa su mama an ci kuɗi.
To, labari da ɗumi-ɗumin shi, ko kun san cewa First Lady Aisha Buhari garin bugun Aminu ta faɗi ƙasa ta karye?
Su mama an ci kuɗin talakawa an ƙoshi, ai ba ƙarya ake ba, wani abu ba ne ai, ga mu talakawan duka rama ai.
Kanan wasu ma a titi suke kwana, ba a yi abin da ya kamata ba. An ci kuɗin talakawa an ƙoshi, before and after kenan ai mun gani, mun ga before and after ɗin ai. Wallahi da zarar an yi magana sai a nemi mutum a rasa ko a kama shi ko a ce ai mai magana gaskiya ce ai. Wannan ma da wasa yake yi, blogging ne fa. Blogging ne, bloggers, Twitter. Kanan 'yan kudu da suke zagi tuntuni ba a neme su ba mu kenan. Ya nemi wanda bai da gata sai a kama shi saboda to yayi akwai Allah ai. In an ci an ƙoshi a nan ba a ci a ƙoshi.
Matar Buhari ta ci kuɗin talakawa ta yi ɓuɓul da ita. Haka wani ɗan Twitter ya ce, ba ni na faɗa ba. Ehe, kar ku je ku ce ni na ce. Yauwa, saboda haka dai matar Buhari, mulkin siyasa ake ba mulkin soja ba. Mulkin siyasa kowa yana da damar faɗa albarkacin bakinsa.
Kai, ya ne? Allah wallahi, tsarin mulkin nan fa na Najeriya mu sai a hankali. A ba, ka zo kawai ko magana a ce za a kama ka. A ba, ai ba haka ake ba. Yanzu ita Aisha Buhari, kai. Mubarak ya nufi kyan fa Ganduje ya zaga. Ma na ga halin da Broda Mubarak ya faɗa. Ba ne magana ta Allah ba, Aisha Buhari. Allah wallahi. Allah dai ya shirye su kawai. Kawai Allah ya shirye su. Allah wallahi. Wani ban ce komai ba.
Aisha Buhari, wallahi ƙarya kike. Allah ƙarya kike, ke waye ki ba kuɗin talaka kuka ci ba, kuma Allah ya isa, wallahi ba za mu yafe muku ba. Kin ci kuɗin talaka an ga kin ci kuɗin talaka kin koyi, kin ci kuɗin talaka kin koyi, ta ci kuɗin talakawa ta koyi, ta ci kuɗin talakawa ta koyi, an gaya ta ci kuɗin talakawa ta koyi. Kin ci kuɗin talakawa Aisha matar Buhari, kin koyi, kin ci kuɗin talakawa kin koyi, kin ci kuɗin talakawa kin koyi. Aisha Buhari, kin ci kuɗin talakawa kin koyi.
Yaro ya yi magana akan Aisha Buhari an kama shi. Amma su Bello Turji suna can cikin daji suna iskancin su yanda suke so, suna sharholiyan su yanda suke so. Su har yanzu naku ikon da naku mukamin da matsayinku da izzar ku da isar ku bata kai ku je ku kamo yan ta'adda a cikin daji ba, sai ƙananan yaran da suke rubutu a social media. Ƙananan marasa kunya, ƙananan yan iska. Ai ba irin wa'annan yaran zaki sa a kama ba. Ki sa a kama waɗanda suke jama mijinki zagi a mulkin shi. Kuma wallahi Aisha Buhari, sako zuwa gare ki, idan da mijinki ya yi adalci akan mulki yanda Buhari ya samu ƙasan nan, da a ce ya yi ƙoƙarin gyara ƙasan nan, ya gyara wasu abubuwan amma ya lalata wasu abubuwan, amma lalacin da Buhari ya kawo a ƙasan nan ya lullunka gyaran da Buhari ya kawo a ƙasan nan. Idan da kun yi adalci a mulkin ku, na yi imani da girman Ubangiji, babu wanda zai fito ya dinga zagin ku.
A yayin da nake ta shiga ta in fita nan, kawai sai na ci karo da wani fastin na Jafar Jafar, babban ɗan jaridan nan da ke zaune a ƙasar waje, inda ya ce wa zai tuna da wannan tsohuwar waƙa. Wata waƙa ce wadda a da aka yayinta, ko kuma in ce yara su suke yayinta, da zarar sun girma kuma sai su wuce wajen. Ga ma kaɗan daga cikin baitin wannan waƙa. Amujal mujal, ku faɗa mana, ko kuna tsoronta ne? ‘Yan lukuta ta Alhaji Baba ta ci tuwo ta ne mana yanga. Allah kiyashe mu, amin sun amin. Kadda ya ce na ce, ni ma bari in yi gum da bakina. Allah.
Yau ba zan yi magana da wani ƙarfi ko very fast or something. Wai yaro ya yi magana cewa yawanci kuɗaɗen Aisha Buhari ta ci kuɗin Najeriya shi yasa ta yi ƙiba. Ƙarya ne? Ƙarya ne? Ai ba ƙarya ba ne, wannan ai gaskiya ne. I'm not saying it. See, we have to stand up and talk. Me yasa aka raina mana hankali haka ne fi sabilillahi? Ta ci kuɗin Najeriya lokacin da suka shiga seat ɗin haka take? Fi sabilillahi haka take? Sun zo sun ce wai za su yi faɗa, they want to fight corruption. Haka ake fighting corruption? Gashi kin yi kyau, ga cheeks ɗinki yayi fresh, gashi kin ƙara haske, gashi kin cika, jiya da kika cika wannan kujeran yanzu. Kin cika ko ina sai ki ce 'yar sarauta, amma you are first lady of Nigeria. Only in Nigeria na zo na gane cewa wai mutanen da suka yi voting ɗinku suka sa ku a kujera kun fi su ƙiba. Me ya kamata? Ya kamata ce ku aiki kuke, mu kuma muna nan muna fresh up, muna clean up. Haba. Bari in gaya muku wani abu. I'm supporting this guy at Twitter. He did the right thing, abin da ya kamata yi, kuma I'm supporting him 100%.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi, amin wa alaikum salamu. A matsayina na shugaban lauyoyi na Nigeria gaba ɗaya, mun yi Allah wadai da kama yaron ga, kuma muna shirye da za mu ɗauki mataki. Amma ba a wani abun da ya kamata ba, ni za mu zauna da 'yan uwana lauya na Nigeria gaba ɗaya, za mu ga abun da ya kamata. Saboda haka ku saurare mu.
Kowa da ya magana sai a dinga kama shi kamar kaza a Najeriya, musamman a arewacin Najeriya. To mu ma ba gajiya muka da zama da iyayenmu ba, amma wallahi sai mun faɗa.
Abin da aka yi magana nan ba a mai adalci ba. Me yasa ba a kama shi an kai shi kotu ba? Kotu ta yanke mai hukunci daidai da abin da yi. Sai a ɗauke shi kamar akuya. Ba yadda hukumar makaranta, ba yaddar iyayensa, ba komai, ba sanin su. Daman ka cire yadda su, ko sun yadda ko ba su yadda ba, sai an kama shi. Me yasa ba a sanar da hukumar makaranta ba? An zo an ɗauke shi yadda ka san kaza. Ko barayin kaji ba sai sun ɗan yi inda ba mutane suke ɗauka ba. An ɗauke shi kawai an tafi da shi, an je an ajiye. Bulala fa aka mai fa, sai ka ce wanda yi zina. Me yasa ba a je an kai shi constitution ya yanke mai hukunci ba? Mu ba mu yadda, wannan rashin adalci ne. Mu ma zo a kama mu. Alkuran aka kama ka aka kai ka inda Aisha Buhari take, har ka mutu, har ka mutu, in ba tsanin rabo ba, in ka taka kafiyar din da ka taka rana Allah ya tsina. Wallahi har ka mutu. In kai magana a ce wai kai ma za a zo a kama ka. Ana ta mana barazana yan arewacin Najeriya, musamman ma yan Najeriya kuma yan arewacin Najeriya, ana mana barazana, ana tsorata mu. Ba wani lauya da ya isa ya zo ya mun comment ya gaya mun cewa ga halin da idan mutum ya faɗi magana irin wacce ya faɗa za a zo a kama shi. Kai, ni magana da ya faɗa ma ban yadda, ƙarya yake ba wallahi. Sai an zo an wallahi a kai shi kotu zai kare kansa. Wannan rashin adalci ne wallahi aka mai. A zo a dinga kama mu sai ka ce akuyoyi.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C, tare da diabetic, ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene. A jihar Kano muna Zoo Road, daidai Shoprite, ɓangaren Lilo na yara, saman bene, Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje, titin Union Home, P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a Gadan Malale, Bureau, cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa, cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marché de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza, daidai Rond Point Police Secor, jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa, Benin Alhaji Usman Giwa, saman bene, shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga, kusa da babban masallacin Izala, cikin AIB Plaza, shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina, za ku same mu a ƙofar Kaura, opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an, Aminu Ɗan Baba Plaza, saman bene, shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
A gaskiya yaron nan bai kyauta ba. Na farko tukunna, a taƙaice zan ba da maganan nan, bai kyauta ba. Saboda kuwa a matsayinka na kai matashi bai kamata a ce ka zagi babba ba, musamman ma waɗanda suke shugabantanka. Na biyu kuma, ke a matsayinki na uwa wacce kika haifu, kika renon ciki, kika haifi 'ya'ya ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, kin san zafin cire ɗa a jikin uwarsa, kin san zafinsa. Kuma yau a matsayinki na shugaba bai kamata a ce ki irin wannan hukuncin ba. Za ki dubi kanki ne a matsayinki na uwa wacce take da 'ya'ya. Idan ke aka miki haka zaki ji daɗi? Kuma an san yaro da kuskure. Idan kika dubi shekarun yaron nan, duk bai mallaki hankalin kansa ba. Ya zaki ki ɗauki ɗa daga inda yake ki kai shi har inda kike, ki je ki sa a rufe shi, bayan kin dake shi kin gama ki sa a rufe shi? A matsayinki na uwa, a dada on, a dada on, a ɗo mari ɓikkon, to ɓe wanni ma banni a nanan belɗum na? A nanata belɗum. Ɓingel ɗo min andi o bai kyauta ba, kowa ya san yaron nan yayi kuskure, amma a matsayinki na uwa ki zama mai yafiya.
Kaɗan kenan daga waɗanda suka ƙuna su ma suka fito suka yi raddi ga uwar gidan shugaban ƙasar.
Masu rubutu na suka da maimaita kalaman Aminu da masu faɗa wanda ya fi nashi muni ba za su irgu ba, kama daga Twitter da Instagram da kuma Facebook. A ƙarshe muna fatan in an ciza za ana busawa, yaro ya san girman babba, babba ya san shi babba ne, da inda ya dace ya magana da inda ya dace ya kawo da kai. Allah ya kyauta.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A gani ga uwar gidan shugaban ƙasa Hajiya Aisha Muhammadu Buhari. Allah ya ƙara mata lafiya. Na ga mutane suna ta bidiyo, suna ta baki haƙuri, suna ta haɗa ki da Allah, suna magiya ki yi haƙuri, ki saki wani yaro, ki yi haƙuri kaza. To gaskiya ni ba na yi wannan bidiyon ba ne don na bai Hajiya Aisha haƙuri. Na yi bidiyo ne ma don in ce mata kada ma Allah ya sa ta haƙura. Eh, kada Allah ya sa ta haƙura. Kafin na faɗi abin da nake so in faɗi, ba ina goyon bayan abin da yaron ya yi ba ne. Asali ma ni ba zan iya yin abin da ya ba dan ya saɓawa daidai, ya saɓawa tarbiyya. Bai kamata ba, abin da i ba daidai ba ne ba. Ko 'yancin albarkacin baki da ake cewa kowane ɗan ƙasa yana da 'yancin ya faɗi albarkacin bakinsa, baya nufin ka ci mutuncin wani ko zagin wani, domin ita Hajiya Aisha uwar wani ce, surukar wani ce, matar wani ce, kaga wannan ba daidai ba ne ba. Kuma ko kundin tsarin mulki da ya baka dama kai ihu yanda kake so, ƙasar ku ce, kai ihun kai, kai kururuwa yanda kake so, ƙasar ka ce. To ni ma da nake bacci a kusa da kai ya ban dama ka ƙyale ni in bacci na, kar ka tashe ni. Kaga an yi balancing kenan. Kar ka ce kana da ikon kai ihun ka yanda kake so, eh, kundin tsarin mulki ya baka iko. Ni kuma da nake bacci a kusa da kai ya ce ina da iko ni ma in bacci na kar a tashe ni. To ya za a yi kenan? Kaga dole a tsaya a tsakiya. Dan haka bana goyon bayan abin da ya yi. Amma me yasa na ce bana bata haƙuri? Abin da ya faru ba wani abu ba ne sabo da ba a saba ganinsa ga talakawa zuwa ga shugabanninsu ba. To in ba sabo ba ne ba, abu ne da ake jifan dama duka matan shugabanni da na shugaban ƙasa da na gwamna da kowa. To ke me kika fi sauran da su suka yi haƙuri ke kika kasa haƙuri? Na farko kenan. Na biyu, shi wanda ya yi wannan maganar, ɗabi'a ce ta talakawan Najeriya mu irin yin amfani da wannan kalmomin wajen yin wannan mitar. Illa iyaka wajen mita da ƙorafin kowa zai yi da irin tarbiyyarsa. Wani ya wuce gona da iri kamar yadda nake goyon bayan cewa ya wuce gona da iri. Wani kuma ya yi abin da ya dace da tarbiyya. Amma ƙorafi da ƙalubalanta da ganin cewa ana kashin dankali na sama ya danne ƙarami, wato kashin dankali. Ai muna ganin za mu iya cewa wataƙila wannan yaron ya koya ne a gurin mijinki, domin mu mijinki shine jagoran 'yan sukan shugabanni. Ya wuce gaba har ya kuka, ya matse hawaye, ya ce an zalunce mu ai kaza, kamar shine oganmu wajen yin ƙorafi kan ya zama.